Gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidan Asma'u. Ta rasa ta ina za ta fara ma'ajiyarsu bayanin abin da ya faru. Kunya take ji ita kanta in ta tuna Kabiru ya yi mata Allah ya isa, ya faɗa ya ƙara Allah ya isa, bai yafe mata ba. Ta ina za ta fara, wa za ta tunkara da zai saurare ta, ballantana ya fahimce ta? Duk inda ta je ita ce a ƙasa, ba ta da gaskiya, ta bi son ranta da son kanta. Eh mana, gaskiya ne tana da son kanta, in ba domin haka ba ta duba 'ya'yanta da mijinta ta ajiye son ranta. Kai canta haka take ta faɗa tana kuka kamar za ta yi hauka. Hajiya Turai ta damu ƙwarai da gaske, ganin haka yasa ta samu Mami Asma'u tana kwance. Bayan kwana biyu da kiran da Kabiru ya yi mata, gaba ɗaya ta fige ta rame, ita kanta ta san ba ta da lafiya, jiri take gani in ta miƙe, duk da magungunan likita, amma saboda ba ta cikin kwanciyar hankali ko sau ɗaya maganin bai mata amfani ba. Ba ta ma sha sai Hajiya ta zo ta matsa mata. To gani take ko ta sha bai da amfani, halin da take ciki magani ba zai lafar da komai ba, ba zai hana wutar nadama da kuskuren da ta aikata a ci cikin zuciyarta ba. Kwance ta same ta yara kamar koyaushe, gaba ɗaya jikinta ya gama saki kamar mai cutar shanyewar ɓarin jiki. Ba na ɓarin jiki ba ne, na mutuwar zuciya ne. Kuka take na ɓoye da na sarari, hawaye sun riga sun gama samun matsuguni akan fuskarta. Kukan zuci kuwa shi take kwana tana wuni tana yi ba tare da ta san hanyar da za ta dakatar da hakan ba. Har Hajiya Turai ta shigo ta zauna gefen gado kusa da Mami Asma'u, bata sani ba ta riga ta yi zurfi cikin tunanin da ya zame mata abin yi a kodayaushe. Zafafan hawaye suna kwaranyo mata. Hajiya Turai ta kira sunanta har ya fi sau uku bata ji ta ba, sai da ta taɓa ta kaɗan tare da girgiza ta lokaci ɗaya kafin ta yi firgigit ta dawo cikin hayyacinta. Daga zurfin tunanin da ta faɗa, idanta ya sauka akan hajiyarsu. Saurin share kwalla ta yi kafin ta yunkura ta miƙe tana faɗin, "Hajiyarmu, yaushe kika shigo?" Hajiya Turai ta ce, "Ina za ki san na shigo? Kin shiga cikin tunaninki na fama. Sau nawa zan faɗa miki wannan tunanin da kike yi da kukan nan ba shi ba ne mafita. Likita ya faɗa miki ki daina yawan tunani da damuwa saboda jininki ya hau sosai." Mami bata ce komai ba illa kanta da ta sadda ƙasa. Hawayenta na ɗiga har kan cinyarta kafin ta ce, "Ya zan yi Hajiya? Kukan shi kaɗai ne mafita. Na rasa aurena, na rasa ‘'ya'yana da duka martaba na. Hajiya, ya zan yi?" Ta faɗa tana ƙara sautin kukanta. Hajiya Turai kai tsaye ta ce, "Akwai mafita, ki nemi Kabiru ki ba shi haƙuri ku daidaita kanku. In ‘'ya'yanku suka ga haka su ma hankalinsu zai kwanta. Na san ni ma na yi kuskure a matsayina na uwa gare ki, ban faɗa miki gaskiya ba, sai na riƙa zuga ki har kika tafka wannan kuskuren. Ni ma sai daga baya na fahimci ba mu kyauta ba daga ni har ke, shi yasa nake so ki gyara kuskuren ki, ki same shi ki ba shi haƙuri ya mai da ke ɗakin ki, daga baya sai komai ya biyo baya." Mami ta saki murmushin da ya fi kuka ciwo kafin ta ce, "Ai ba zai saurane ni ba Hajiya, gaba ɗaya tun bayan faruwar lamarin ya yanke duk wata hanya da zai sa mu haɗu, ba zai taɓa saurara ta ba Hajiya, na rantse." Hajiya ta yi shiru kafin ta ce, "To ya za a yi kenan? Gashi kuma Justice ya ce ba zai kira shi ba." Mami Asma'u bata ce komai ba, ta koma ta kwanta tana jan majinan kuka. Hajiya Turai ta girgiza kai kafin ta tashi ta fice cikin nadama gudunmawar da ta bata wajen kashe ma yarta aure da lalata gaba ɗaya mafarkinta. Tabbas ita ce sila, inda a matsayinta na uwa ga Asma'u ta ba hanyar da ya dace da duk haka bai faru ba. Mami kuwa kuka kawai take tana tunanin mafita. Haka take wuni ta kwana cikin ɗaki ba ta fita, tana tunanin mafita da yadda za ta gyara abin da ta ɓata. Ta yi kiran lambar Kamis bata same shi ba, ta kira wayar Sajida ta shiga amma bata ɗauka ba. Sai daga baya ta kira ta, daga yanayin muryarta Ta san ba ta da lafiya, amma sai ta ce mata ta ji sauƙi. Mami bata bari Sajidan ta gane ba ta da lafiya ba, sai ta ɓoye mata. A daren jiya ta samo ma kanta mafita ba tare da ta yi shawara da kowa ba. Ita kaɗai ta ɓata kuma ita kaɗai za ta gyara. Ba ta cikin ƙarfin jiki, jiri ma take. Ta riga ta ma direban da zai tuƙa ta magana tun safe, ta shirya, ba wani shiri ta yi ba kamar ba Asma'u gayu ba. Tuni gilashin idanta ya kama gabansa. Figai figai da ita ta fito ta samu Hajiya Turai, ta faɗa mata za ta je wani waje, sai yamma za ta dawo. Hajiya Turai ta kalle ta, sai dai bata yi magana ba, ta mata fatan dawowa lafiya. Daga nan ta fice, direba ya tuƙa ta. Suna fita ta ce mai Dukku za ta je. Ba musu ya take mota suka ɗau hanya. Ta riga ta gama neman ma kanta mafita, zuwa Dukku shine mafitanta. Za ta je ta duka har ƙasa ta ba ma Dada haƙuri, ba domin Kabiru ya maida ta ɗakin ta ba, ko za ta ga haske a rayuwarta. Sajida tana halin cutar da ta ƙi barin a duba ta, ballantana a gane me ke damunta. Ga Kamis ya koma wani iri, irin yadda take aibata 'ya'yan wasu. Kai, inna lillahi, rayuwa ta juya mata baya. Wallahi ba za ta iya ba, wannan nauyin yayi mata yawa, tabbas ba za ta iya ba. Har suka isa Dukku, Mami Asma'u na kuka, hawayenta ba su tsaya ba. Lokacin da Baba Asabe ta shigo ɗakin Dada tana faɗa mata zuwan Mami Asma'u ɗin, bata gama mamaki ba sai da ta ga Mami Asma'u ɗin, tsoron Allah ya ƙara kama Dada da tsoron duniya ganin yadda Mami ta koma. Dada sai da ta yi ƙwalla lokacin da Mami Asma'u ta zube a gabanta, ta duka ta dafa kafarta tana kuka, tana bata haƙuri, tana faɗa mata irin halin da take ciki da halin da Sajida ke ciki da halin da Baffa Kabiru ya je ya ga Kamis a ciki. Mami Asma'u na kuka, hawayenta na daga saman kafafun Dada da ke zaune, take faɗin, "Ki yafe min Dada, wallahi nayi nadama, na fahimci abin da na aikata duka suka dawo kaina. Dada, wallahi bazan iya ba, nayi rauni, nayi laushin da bazan iya ɗaukan abubuwan nan ni kaɗai ba. Dada, Kabiru ya kira ni ya min Allah ya isa kan ƴaƴansa. Dada, ina zan saka kaina? Wallahi haƙƙin ku ne ke da Imran da Malami da su Mustafa, da kukan da na saka ki shine yake bibiya ta. Ban yi tunanin ke ma kamar uwa kike gare ni ba, ko tsine min kika yi sai na bi duniya. Dan Allah yi haƙuri ki yafe min." Dada kwalla sai da ta cika mata ido, ta saka hannu ta ɗago Mami Asma'u da ta durƙushe gabanta tana kuka, hawaye shaɓe-shaɓe. Hannu da ta saka ta share mata hawaye tana faɗin, "Wallahi ban taɓa riƙe ki a raina ba Asma'u, na yafe miki, kuma su ma za su yafe miki. Ai tunda kin gane kuskuren ki ba wanda zai ki karɓar tubanki. Kabiru bai faɗa min halin da ya je ya samu Kamis ba, ban sani ba, amma zan kira shi su haɗu shi da ƴan uwansa su je su taho da shi. Damuwa ce ta sa ya shiga halin da ya shiga, amma da izinin Allah komai zai koma daidai. Ki daina kuka, ba komai insha Allahu." Mami Asma'u na goge kwallarta tana faɗin, "Bayan damuwa har da silar baki na Dada, nayi ta aibata Imrana, ina kiran shi da sunaye banza. Yau gashi duka sun tabbata kan ɗana. Dada, Allah ne ya kama ni, kai cona." Ta faɗa tana ƙara saka kuka. Dada na lallashinta, cikin zuciyarta tana tausayin Kabiru. Lokaci ɗaya kaddara ta faɗa mai. Allah sarki, yana can cikin wannan ƙunar, ga Asma'u yadda ta koma. Ko da wannan ka kalla zaka gane Allah shine gagara misali. Bata yarda ta faɗa Mami har lokacin ita matar Baffa ba ne, sai dai ta lallashe ta, ta kuma mata alƙawarin za ta yi magana da Baffa Kabiru. Sajida kuma za ta dawo gida domin a san me ke damunta. Mami Asma'u bata jima sosai a Dukku ba, hankalinta ya kwanta jin Dada bata riƙe ta a ranta ba. Da ƙyar ta tsaya ta ci abinci sama-sama, ta yi ma Dada sallama, direba ya juya da ita. Dada ta bita da kallon tausayi. Tana tafiya ta saka Baba Asabe ta kira mata Baffa Kabiru da ke can yana faman kokawa da zuciyarsa. Shi kanshi tun bayan dawowarsa a nan bura da ganin halin da tilan ɗansa ke ciki, bai da cikakken lafiya, yayi kuka har ya gode wa Allah. Kwakwalwarsa ta toshe, ya rasa tunanin ma me zai yi, ballantana ya samu mafita. Lokacin Dada ke faɗa mai zuwan Asma'u bai ji mamaki ba, sai dai bai zata za ta karaya haka cikin sauƙi ba. Ya ɗauka ba ta gama ganin komai ba, yanzu ta fara gani. Nuna ma Dada yayi ƙarya take, duka kukan munafunci ne. Daga baya kenan, bayan ta gama lalata komai. Shi yanzu yadda zai dawo da rayuwar Kamis kamar baya yake tunani, tunda ta je ta faɗa ma Dada.
Dada ta ce maza ya kira 'yan uwansa a je a taho da Kamis gida, ya fi a bar shi a can inda bai da kowa. A bakin Dada ya ji labarin rashin lafiyar Sajida, shi kanshi inda zai kwanta a duba shi wallahi jininsa ya hau. Har suka gama magana da Dada baya cikin hayyacinsa, hawaye da kuka sun rufe mai jinsa da ganinsa. Allah ya sa yana gida kwana biyu bai je ko ina ba. Sai da ya samu nutsuwa ya kira Abba da Dadi ya gaya musu komai, su ma hankalinsu ya tashi. Dadi ya ce da kansa zai hau jirgi zuwa Anambra, gobe zai taho da Kamis, ba sai Abba da Baffa Kabiru sun taho ba. Ya ce Baffa Kabiru ya tura mai adres ɗin nan da nan kuwa ya tura mai. Sun rabu kan gobe zai tafi, Sajida kuma zai je har makaranta ya taho da ita gida. Ashe abin da basu sani ba, Kamis bayan ya dawo daga hayyacinsa, budurwarsa abokiyar watsewarsa ta sanar da shi zuwan mahaifinsa da halin da ya tarar da shi. Bata san Baffa Kabiru ba, amma kamarsa da Kamis ce mata yayi shi babansa ne a ranar da ya zo bayan ta buɗe mai ƙofar falon gidan. Gaba ɗaya jikin Kamis ya gama yin sanyi, tsoron Allah ya kama shi, da wani ido zai kalli dad ɗinsa, wata amsa zai bashi in ya tambaye shi me yasa ya koma haka. Yace saboda rasa mace ya koma saba ma Allah. Wannan duka ba hujja ba ne, ya karya zuciyar uban da ya ɗora yaƙini a kansa tun da rayuwar da ya zaɓa ma kanshi tun daga ranar da ya tattara komai ya watsar tare da alƙawarin har abada ba zai ƙara ko busa sigari ba, ballantana har ya ɗaga wata kwalba. Ya rufe babin mata da komai na harkar shashanci, fara shirin tahowa gida domin ya nemi gafarar Dad ya yafe mai laifin da ya aikata. A ranar da Baffa Kabiru suka yi magana da su Abba da Asuba, Kamis ya sauka a filin jirgin Abuja, taxi ya samu zuwa gida, sai dai Baffa Kabiru da Umaima suka ganshi kwatsam. Allah sarki rayuwa, Kamis ya yi kuka sosai da ya ga yadda ya tafi ya bar baya da ƙura. Mami ta daɗe ba ta gida, sun rabu da Dad. Sajida tana makaranta cikin halin ciwo, shi kuma yana can yana shashanci. Kai cansa a bakin Umaima yake jin komai, domin sanda ya iso Dad na cikin ɗakinsa, sai da ya fito ya ganshi. Haka Kamis ya duka ya riƙe kafafun Baffa Kabiru yana kuka yana roƙon shi gafara tare da alƙawarin ya daina duka abin da yake yi har abada, ba zai koma ga aikin da ya baro ba. Me ya kamata Baffa Kabiru yayi banda ya tallafi ɗansa da Allah ya dube shi ya karkato mai da hankalinsa kan hanya madaidaiciya, ya rungume shi yana godiya ga Allah, hawaye na ziraro mai, bai bari Kamis ɗin ya gani ba, yayi saurin ɗauke hawaye. Nan da nan Baffa Kabiru ya kira Dadi ya faɗa mai ya dakata da tafiyar Anambra, ga Kamis ya da gida da kansa. Jin haka yasa yayi hamdala. Dadi ya kira Abba ya faɗa mai Kamis ya dawo gida. Abba ma na ta hamdala. A ranar ma Baffa Kabiru bai fita ba, yana tare da 'ya'yansa Kamis da Umaima, domin ya ɗauki ɗamarar gyaran duk inda ya kuskure domin dawo da walwalar 'ya'yansa. Sun yanke shawarar gobe da safe da shi da Kamis za su je makarantar su Sajida su taho da ita. Sai dai misali ƙarfe 1 na dare sai ga wayar Mami Asma'u ta kira Baffa Kabiru karo na farko bayan lalacewar abubuwan bai ɗauka ba tun da idansa biyu har lokacin bai yi barci ba. Mugun haushinta yake ji, gani yake munafunci ne ba tuban Allah da Annabi bane. Gani tai ba sarki sai Allah, ta kuma rasa komai, shi yasa ta dawo tana raɓe-raɓe macijiya. Sai da ya ga kiran yaƙi ya ƙare, kana ya ɗaga a fusace ya auna mata a shari'a. Sai dai yana jin ta cikin kuka ta faɗa mai gasa a asibitin inda aka kawo Sajida ba ta da lafiya, tana ta tari da jini. Jin haka yasa hankalin Baffa Kabiru ya ƙara tashi cikin tsananin tashin hankali. Ya zura jallabiya ya fice ɗakin Kamis ya shiga ya taso shi, hankali tashi yake faɗa mai halin da ake ciki, shi ma hankalinsa ya tashi. Umaima mamuryarsu ya tashe ta daga barcin da ya kwashe ta, ita ma jin abin da ya faru da ‘yar uwarta sai kuka, gaba ɗayansu suka ɗunguma suka tafi. Ko da suka je sun iske Mami Asma'u da Hajiya Turai da Justice Tafida yarkace yarkace sai kuka take, tana tuma kamar mahaukaciya, idanuwanta sun koɗe saboda kuka. Ita Janifa ta kira saboda ita ce lambar ƙarshe da Sajidan ta yi magana da ita. Suna kwance a ɗaki sanda tarin ya sarƙe Sajidan har ta fita daga hankalinta. Janifa ita ta je ta faɗa ma maman hostel ɗinsu. Ita kuma ta sanar da hukumar makaranta, aka kwaso su zuwa asibiti. Bayan an shiga da Sajida emergency ne ta samu wayar Sajidan ta kira mamin ta faɗa mata, wanda kururuwarta ya fito da Justice da Hajiya Turai. Jin abin da yake faruwa yasa suka rankayo gaba ɗayansu cikin tashin hankali. Ita uwa ce koya ta zama haka. Umaima da Kamis suka isa ga Mami Asma'u, suka ɗago ta suka rungume ta suna lallashinta. Da ta kalli ido ta ga Kamis sai rauninta ya bayyana, ta faɗa jikinsa tana faɗin, kai ma ka guje ni Kamis, daɗinku ya sake ni, Sajida za ta mutu ta bar mu.
Aman jini fa take, an shiga da ita, likitoci ba su fito ba har yanzu, na shiga uku na lalace. Haka take faɗa cikin kuka tana riƙe jikin Kamis da shi ma yake jin kamar ya fashe da kuka, idanuwansa sun yi jajir. Kukan mami kuka ne da zai kassara duk zuciyar mai saurarenta, amma banda ta Baffa Kabiru. Bayan gaisawa da Justice Tafida da Hajiya Turai bai ƙara magana ba, sai gaisuwan abokiyar karatun Sajida Janifa da ya amsa. Ko ɓangaren mami bai kalla ba, ballantana ta saka ran wani rahama daga ɓangarensa. Gaba ɗaya hankula ba sa kwance. Tun mintuna 40 kafin likitocin da suka rufu kan Sajida su fito, ba su tsaya amsa masu Baffa Kabiru tambayar su ba da suka ce Justice Tafida ya biyo su ofis shi da Baffa Kabiru, matan su tsaya a waje. Baffa Kabiru ya razana da ya ji bayanin likita kan abin da ke damun Sajida. Ta haɗu da heart problem, ciwon zuciya wanda har ta fara taɓuwa saboda matsanancin halin da take ciki. Ta fara ganin jini, bata zo asibiti ba har abin yayi yawa, amma dai yanzu ta fita daga cikin hatsarin da take ciki, sai dai duk abin da aka san tana son gani ko tana so a kawo mata shi gabanta da zarar ta farfado, in ba haka ba za ta samu heart attack a rasa ta gaba ɗaya. Baffa Kabiru haka yake sharar kwalla, da gaske Sajida take tana son Imran. Asma'u ta raba ta da shi, gashi soyayyarsa zai zama ajalinta. Shi kanshi Justice ya ji maganar sosai, jikinsa ya yi sanyi, shine ya iya fita ya yi masu Kamis bayanin da likita ya yi musu. Ai sai wajen ya ƙara rikicewa, mamin har wani su ta yi za ta faɗi. Hajiya Turai da Kamis suka taro ta. Ƙasa ta kai hannunta saman kanta, ta manta asibiti suke, ta kwarara ihu tana faɗin, na shiga uku ne Asma'u, na lalace. Baffa Kabiru da ransa ya ɓaci tana neman tara musu jama'a. Wata yiyitacciyar ƙara ya daka mata cikin kaushin murya ya fara faɗin, dilla kima mutane shiru, kukan uban ne kuma zaki mana kukan ƙarya da munafunci ko na nadamar dole? Duk abin da ya faru da Sajida ke ce sila, ke kika raba ta da abin da take so, kika yi sanadiyar shigarta wannan halin, sannan ki zo ki dame mu da kukanki na banza. Baki bani kin lalace ba Asma'u, sai ƴata ta rasa ranta ta dalilin ki. Na rantse da wanda raina ke hannunsa sai na yi shari'a da ke, sai kin biya ni diyyar kashe min ƴata da kika yi, muguwa kawai, azzalima mai zuciyar zalunci wanda bata san komai sai san kanta. Ya ƙara faɗa cikin sakar mata jajayen idanuwansa da suka rine saboda kuka. Ba wanda ya iya magana, sanin ai gaskiya ya faɗa. Mami Asma'u jikinta na rawa da bakinta ta kasa magana, jikin Kamis ta koma ta lafi, Umaima ta kwanto mata tana kuka. Ai ita ma kukan nata ma ya tsaya, ta shiga wani yanayin da bawa bai isa ya fassara ba. Hajiya Turai ne cikin damuwa ta ce, haba Kabir, dan Allah ka raga ma yarinyar nan mana. Ta fuskanci abubuwa da yawa, ko baka raga mata saboda zaman tare ba, ai ka raga mata saboda darajar mu iyayenta da ke tsaye da su kansu ƴaƴanku ga sunan da kuma wacce take kokawa da numfashinta. Ai in ma ya buɗe baki ya ce wani abu, Allah zagin Hajiya Turai zai yi, shi yasa yayi shiru, ya ɗauke kanshi yana ajiyar zuciya. Sai wajen yayi tsit, sai jan majinar Umaima ake ji. Mami ai wutarta ta ɗauke. Shi kuwa Justice kala bai ce ba, ba kuma zai ce ba, wanda bai ji bari ba zai ji hoho ai. Dukkansu zaman jiran farfadowar Sajida suke, gaba ɗayansu suna asibitin. Aka kira sallar asuba, kana mazan suka tafi masallaci. Cikin asibitin har da matan suka yi sallah, kowa zuciyar shi ba nutsuwa. Jenifa sai a lokacin ta yi musu sallama ta koma cikin makaranta. Su kuma tunda suka dawo sallah ba wanda ya motsa. Suna fatan Sajida ta farfado cikin hankalinta, saboda tashin hankalin ya sa Baffa Kabiru ya manta da kiran kowa sai da Sajida ta farfado. Daman tana emergency din har lokacin likitoci sun rufe kanta, amma ba sunan da take kira sai sunan Imran, kuma rashin ganin sa a cikin lokaci matsala ne. Haka likita ke sanar da su Baffa Kabiru, hankalinsu ya ƙara tashi. An ba su izinin shiga su ganta. Mami ce kan gaba kamar za ta kifa, tana shiga ta faɗa jikin Sajida da ke kwance. Rai kwakwai duk ta rame, tana mai fashewa da kuka tana faɗin, ki yafe min Sajida, dan Allah ki yafe min. Sajida tana kuka tana riƙe sautin zuciyarta tana faɗin, mami ku kira min Imran, in ban gan shi ba mutuwa zan yi. Take faɗa tana kuka. Gaba ɗayansu sun zagaye ta, masu saurin kuka irin su Hajiya Turai da Umaima suna ta faman sharɓa. Justice tafi da ne ke faɗan mami ta ɗaga Sajida, bata ga bata da lafiya ba ne kuma ta danne ta tana kuka. Kamis kuwa gefen gadon ya durƙushe yana kokawa da numfashinsa. Baffa Kabiru waje ya fita ya ɗauke ƙwallonsa, ba zai iya jurar ganin Sajida a haka ba, ba ita ya kamata ya fuskanci wannan abu ba. Asma'u ita ya kamata ta karɓi wannan hukuncin.
To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya yarda in ya waye mutanen.